Hanya mafi sauƙi na yin downloading video daga Facebook zuwa kan wayanku, wato gallery. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku fatan alkhairi. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin videos daga Facebook ɗinku zuwa kan gallery. Ba videos kaɗai ba, hatta reels, duk abin da ya shafi short videos da abin da ya shafi long videos, ko ma wani irin video ne, in har kana son ka yi downloading ɗin shi a Facebook ɗinka zuwa kan gallery ɗinka, to a yau insha Allah zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku yi downloading ɗin waɗannan videos ɗin. Sau da yawa mutane suna yin tambaya su ce, ya zan yi downloading ɗin video akan, ya zan yi saving video tun daga kan Facebook ɗina zuwa kan gallery, yaya zan yi, yaya zan yi, yaya zan yi? To a yau na kawo muku solution cikin hanya mafi sauƙi, one step kawai za ka bi wajen yin downloading ɗin video ɗinka daga Facebook zuwa wato wayanka. Duk yawan, duk girman video ɗin, ko da ya kai 1 hour, 2 hour, 3 hour, idan ma ya kai 30, idan 30 seconds ne, short videos irin reels ɗin nan, to duk a yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi downloading. Yanzu za mu shiga Facebook ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bayan ka shiga Facebook ɗinku, za mu yi amfani da wani application ne mai mahimmanci, wani application wanda aka yi shi kacokan domin Facebook ma kaɗai. Application ne wanda aka yi shi saboda Facebook, ba wai saboda wani social media platform ba. Saboda haka application yana da amfani sosai. Zan nuna muku a ƙarshen video insha Allah. Zan ije link ɗin shi a description, duk wanda yake so ya yi downloading sai ya shiga ya yi downloading ɗin application saboda ya fara yin downloading da saving ɗin video daga kan Facebook ɗin shi zuwa kan gallery. Idan kuka duba, yanzu na shigo Facebook ɗina, zan duba wani video nake so na yi downloading daga Facebook ɗina. Zan duba na gani, bari na je kan misali, zan iya zuwa kan nan, wato kun ga wannan video ɗin na malam, wato Sheikh, wato Malam Dr. Bashir. To misali ina so na zaɓa, ga wani video na BBC shi ma. To duk zaka zaɓa irin videos ɗin da kake so, ga sunan, subhanallah. Ga videos nan, duk zaka zaɓa wanda kake so. Sai mutum ya duba ya gani wani irin videos. Ina son in duba video, short video ne, amma ina ganin wannan na TikTok ɗin zai taimaka. Bari na amfani da shi, na ga kamar short video ne yau kai 2 minutes, amma bari mu yi gwada downloading ɗin shi. Gashi nan, zaka danna kan alaman nan, bari na sa pencil ɗina. Zaka danna kan alaman nan, wato nan ɗigon nan zaka danna. Bayan ka danna shi, za ku ga inda aka sa copy link, gashi nan, shine abu na uku a nan wajen, copy link. Idan ma ba shi ba ne na uku a wajen ka, to ka duba dai ka gani, idan duk inda ka ga copy link kawai ka danna shi. Bayan ka danna, wato yanzu ka yi copy din link ɗin wannan video din. Don haka za mu je kan video din mu mu yi downloading. Ga videos nan daban-daban, duk haka za ka yi musu. Za ka danna alaman nan, bayan ka daddanna za ka yi copy link din yanzu. Bayan ka danna yanzu gashi nan, zan koma kan wato kan application din, wato shine video downloader wanda yana nan a Play Store. Insha Allah zan ije muku link a description saboda kar ku je ku yi downloading wanda ba shi ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, idan kuka duba za ku ga page din, wato yadda color din Facebook application yake, za ku ga kamar kalar Facebook ne, saboda an yi wannan application ne domin Facebook kadai. To yanzu za mu shiga kan shi. Bayan kun duba yana, saboda already mun yi copy ne, kun ga automatic ne yanzu zai duba, zai ɗauko min video. Kun gani, gashi yana analyzing, gashi nan. To idan ma, amma ni ba zan so ya yi muku yayi analyzing ba, ban sani ba kai a naka yayi automatic yawwa. Amma idan naka kai ma ya automatic, to kun ga sai kai downloading. Amma ina fatan ma zai automatic kai ma. Amma idan ma bai yi ba, abinda za ka yi shine, bari mu koma baya. Kun ga inda aka sa paste Facebook video link a nan a wajen, kun ga inda aka sa shi, to nan zaka danna. After ka danna shi, sai ka matse wajen. Kana matsewa zai fito maka da paste ko kuma clipboard yawwa. Bayan ka danna, zaka iya danna kan paste. Kana danna kan paste, to zaka ga link nan ya in dai daga lokacin da ka yi copy din wannan link ɗin, ka je kan wannan application ɗin ka yi danna paste, zai fito. Amma ka je kana ta wani harkokin ka har wannan paste ɗin ya cire, ka ƙara yin copy ɗin wasu abubuwa daban-daban, to kaga ba zai yi ba. Clipboard ɗina zan shiga. Bayan ka shiga, kun gani ga sunan, ga link ɗin nan, wannan shine link ɗin. Bayan na danna kan link ɗin, kun gani ya fito min da link ɗin, gashi nan. Sai kawai na danna kan download, gashi nan, kun gani download. Bayan ka danna kan download, zai analyzing, gashi nan kamar yadda ya yi a farkon nan. Kun ga yana analyzing, yana neman video ɗin, gashi nan. Kun ga ya fito da video ɗin. Sai suka tambaye ni, ga za ka ga an fito muku da categories kala-kala da yadda za ka yi downloading. Gashi nan akwai 3 points. Wannan shine recommendation da suka baka idan kana so gwanda ka yi akan wannan, kamar recommendation ne. Amma ni zan so na yi high quality, zan ɗauka video ɗin high quality. Kaga shine 540p, gashi nan shine high quality, shine yake da 8.68 MB shine high quality. Idan ka duba, idan ma baka so ka yi, wato ka yi downloading application ta video, baka son ka yi downloading din video din a yanda yake a video, kana son ka mai da shi audio ne, kun ga wannan simple ne, sai ka ɗauka wannan audio, gashi nan za ku ga inda aka sa audio ɗin nan, sai ka zaɓe shi. Kana zaɓen shi shikenan, sai ka danna kan download, shikenan ka yi downloading din video din. Amma yanzu idan kana son shi in form of video ne, kun ga sai ka dudduba, akwai mai 6 point, wato akwai mai 6.6.51 MB, shi ma yana ɗan quality. Daga shi sai wannan shine highest quality. Amma idan kana son quality, low quality ne, sai ka zaɓa wanda kake so, duk zaka gani a video, zaka gani ya maka downloading. Yanzu zan zaɓa low quality saboda bana son na yi, bana so na wannan, zan zaɓa low quality saboda kawai ku gani. Bayan na danna, sai ka danna kan download ɗin da ke kan ƙasa. Kun ga download gashi nan a nan ƙasa ko, sai mu danna shi. Bayan ka danna, to yanzu zai fara yin downloading. Za ku ga ya sa download complete. Kun gani ya sa download complete a nan sama. Kun gani a sama gashi nan ya fito min da shi a nan. To yanzu abin da zan yi kawai, ina komawa kan gallery ɗina. Ina komawa kan gallery ɗina, za ku ga ya fito min da bidiyon gashi nan. Kun ga yanzu zan yi playing ɗin video ɗin cikin sauƙi, gashi nan kun gani ba wani wahala. Kun ga yanzu na yi playing ɗin video ɗin cikin sauƙi, ba wani wahala, gashi nan quality video mai kyau ɗin nan. To haka ake downloading ɗin video daga Facebook zuwa kan gallery, kowane irin video a Facebook ɗinka. Don haka kar ku manta ku yi mana subscribing ga wannan channel ɗin idan ba ku yi ba, sannan kar ku manta ku yi mana liking ga wannan video ɗin, saboda haka zai ba YouTube dama su yaɗa mana video a YouTube da sauran wurare. Duk mai tambaya zai iya min tambaya a comment, insha Allah zan ba shi amsa. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku videos na tech, na abubuwa masu creative videos wanda za su taimaka ma duk wani matashi da wani tsoho da wani wane ne duka. Idan kana son ka samu kuɗi online, duk za mu dinga kawowa a wannan page namu insha Allah daga yanzu. Kuma za mu kawo videos akan abin da ya shafi editing, editing, editing. Sau da yawa mutane suna son su koyi yadda ake editing videos. To in Allah da za mu fara yin video akan wannan editing, editing, editing. Don haka kar ku manta ku yi subscribing, ku tsaya a koda yaushe a wannan channel din, saboda mu dinga kawo muku abubuwa masu amfani, kuna amfana akan harkan digital, akan harkan abin da ya shafi online da media da sauransu. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.